Allah shi mai tsarki, sannan bai karɓan wani mutumin da yake ya kasance yake da datti. Kuma kai kana so ka kusanci Allah nan, ya za ka kasance ka kusance shi har ka samu matsayin mala'iku? Dole sai tsare da tsantsan tsantsan tsarkin zuciya. Shi kuma wanda yake tsarkin zuciya shi ne Maulana Shehu Tijjani Allah ta'ala. Idan ka je wajen sa, zai nuna maka, idan da zarar ya haska ka, zai ga cewa kana fama da wasu cututtuka. Cutan farko in shi da sallallahu ya kasance ya duba ka, zai ga kana fama da cutar hassada. Idan ya tambaye ka, ka isa ka masa musu? Ba za ka yi masa musu ba, dan kana da shi. Shehu Jami'in Allah idan ya sake auna ka, scanning ɗin shi, zai ce, kai wani, kana da cutan kwaɗayi. Za ka ce babu ne? Dole akwai shi. Idan ya sake auna ka da scanning, sai sake tambayar ka, zai duba ya gani cewa wani, kana da cutan fushi, kuma kana da shi. Wani, kana da cutan sha'awa, kana da shi. Cututtuka guda huɗu, sawa'un farin fata kake ko baƙin fata kake, kai dai kana da shi. Kuma ba ka da inda za ka samu maganinsa sai dai wajen Shehu Tijjani na radiyallahu ta'ala, sai ya baka wannan magani. To shi Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala shi ma dama ya kasance ya zo tun da Turawa zamani ya zo, sai suka tarar da mutane suna fama da yawan cututtuka, sai suka zo suka dinga kakkafa asibitota. Shi ma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ta yi kan wannan gaban, zunubai sun kasance sun yawa, sai ya kafa asibitinsa Zawiya. Zawiya sai ya ije dakto muƙaddami. Shi kuma muƙaddamin abin da zai kasance yi kenan, ya dinga aikin Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala. Tunda mu ma yanzu ko da mun je asibitocin Bature, ai ba baturen za mu gani ba, baƙaƙen fata ne yan uwan mu. Amma baturen da ya riga ya koya masu, ya masu training, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi, sun ma sun iya. Muƙaddamin mu ma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala ya koya masu, ya ce masu ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. Idan ka kuskura baka je wajen Shehu Tijjani ba, wannan hassadar yana ta ƙara yaɗuwa a cikin zuciyarka, yana ta ƙara yaɗuwa a cikin zuciyarka. Abinda zai haifar maka, zai haifar maka da gaba ne. Mutumin da ka gan shi ware yana gaba da wannan hassada, idan baka je wajen Shehu Tijjani ba, kwaɗayin nan da kake fama da shi ba zai zama maka illa. Illar da zai haifar maka, zai haifar maka da ruwa. Don mutumin da kaga yake da ruwa, cutan kwaɗayi ya mashi katutu a zuciya ne. Haka nan girman kai, duk mutumin da ka tarar da shi yake da girman kai, cutar fushi ne ya haifar masa da haka. Fushin shi ya yi yawa, shi yasa sai waye gari bai da wannan. To shi wannan cuta haka za ta kasance ta ta yaɗuwa, ta ta yaɗuwa, ta haifar maka da annamimanci, ta haifar maka da cin naman ɗan uwa. Duka wannan abubuwan da ya kasance za ta haɗa zuciya dai ta bi ta yi kata-kata, saboda ba ta samu likitan da zai kasance ya mata magani ba. Kuma an je wajen alarammomi, an je gabas, su ma sun ba da karatun Ƙur'ani, an karanta, an karanta, an karanta, shi ma bai yi magani ba. An je wajen gwanayen sallah, su ma an yi sallan, an yi sallan, an yi sallan, shi ma sun baya bai yi magani ba. Alayi halin, babu wata kalar ibadar da za ka yi wanda zai warkar maka da wannan ciwon, dole sai ka je wajen masanin wannan cuta. Shi ne Shehu Tijjani Allah zai baka ƙwaya guda ɗaya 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 guda huɗu, tun da cutar huɗu ce. Ita ce dama duk ta maka kaca-kaca a cikin zuciya. Shehu Tijjani Allah ta'ala da farko zai ce ka fara faranta la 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 la. In kana karanta la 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 la, to insha Allah zai maka maganin hasada. Kai ta ilaha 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 ilaha, zai maka maganin kuɗi. Kai ta illa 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 illa, zai maka maganin wushi. Kai ta Allahu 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 Allahu, zai maka maganin sha'awa. Wannan shi ne wanda za sa ka samu wannan. Duk idan ka kasance ka je kowane asibiti ka je, ba za ka samu magani ba sai ka zo asibitin Shehu Tijjani. To daga nan da idan asibitocin sun riga sun yaɗu a cikin duniya ga baki ɗaya, shi ne bambancin shi ne. Idan ka zo asibitin, ka zo ka tarar da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala, shi kuma idan ya zo zai baka magani, to a maimakon ƙwayar nan da ake sha sha da safe da rana da yamma a samu waraka, to shi kuma overdose yake bayarwa. Saboda shi ma ya riga ya sha ta masa overdose, shi yasa dukkan inda wanda suka zo asibitin sa, za ka ga ya ba su overdose. Idan ya ba su wani overdose, shi kenan sai su koma mahaukata. Aikin Shehu Ibrahim kenan Abdullahi ta'ala. Ina jin rabban man rabbaita kullul hini barhamu izil azkaru kal anfas inda albayri barham. Sai dai baka gana da Shehu ba. Kana zuwa asibitin Shehu Tijjani ka tarar da Shehu Ibrahim Abdullahi ta'ala, to fa lissafin a baka ƙwaya guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, ka sha ka da safe da rana, da wannan lissafin ya tashi. Shi zai kasance ya baka overdose ne. In ya baka overdose, daga nan shi kenan zai rikitar da kai kenan. Daga nan kowane lokaci idan aka ganka, zikirin Allah kake. Kowane lokaci idan.